Kai cansa ya tir masa. Duk aikin da ya sa mutum ya aikata a shekarar duk ya rufe da wannan addu'a ne. Wato da sai shi dan ya yi kuruwa ce ya ce ya kai cansa, ya tir masa, ya aikin banza. Yanzu ya sa ka ka saba ma Allah, gashi kuma wannan kalmomin gaba ɗaya sun rufe duk ayyukansa na shekara. Wato ma'ana zalika wanda ya karanta wannan za a yabe masa zunuban shekara gaba ɗaya. Sayyid bin Tawus a Iqbal ya kawo addu'o'in da siga biyu. Na farko, ya Allah, kamar yadda na karanta wanda, ya Allah, abinda na aikata na abinda ka hana ni, ni kuma na yi mirsisi da idanu na aikata, Allah ka yafe mana. Wanda kuma na aikata na alkhairi wanda ko umarce ni, ka karɓa mini. Na siga na biyu kuma, ya Allah, abinda na aikata na alkhairi a wannan shekara wanda ka yarje mishi, to Allah ka amsa mini. Wanda kuma na aikata wanda kana da, Allah ka yafe mini. Duka dai duk sigogin sun yi kama, amma duk ma'anan su ɗaya. To mutum zai yi duba cikin Mafatihu ya gani akwai addu'a din. To sannan kuma sai na farkon shekara, shi ma mutum zai yi sallah raka'a biyu, ba a kayyade ko mutum me zai karanta ba, raka'o'i biyu, ya raka'a biyu kawai. Sannan kuma sai ya ce, ya Allah, kai ne ubangiji na tun fil azal, kuma wannan sabuwar shekara ce, ina roƙon ka kariyan shedan a cikinta da kuma ƙarfi akan wannan rai mai umarni da mummuna, to kuma da shagalta da abin da yake kusanta ni ya zuwa gare ka, ya kare ya zarja lalo ka. Sannan ga addu'an daidai da ya dan tsawo, ba shi zan karanto muku ba, yana na cikin Mafati. To shi mutum shi ma ranar farkon shekara zai ya nemi alhairin shekara din, ya nemi kuma kariyan Allah daga sharrin shekara din. To insha Allah shi kuma wannan zai sa shi cikin kariyan Allah insha Allah shekara mai zuwa. To kuma rola yau nan ya kawo cewa Shehu Tusi ya ce ana son azumin kwana 9 na Almuharram. Ya ranar 10 mutum zai kame daga cin abinci ba da niyan azumi ba, amma bayan la'asar sai ya yi iftar da wani abu kaɗan na turban Imam Hussein. To kuma an samu mafalalan azumin Almuharram gaba ɗayansa, to cewa ainihin azumin Almuharram yana katange mai azumin daga dukkanin mummunan abu. Na'am, akwai batun cewa azumin da ya saba azumi a ranar 10 saboda su Banu.